Mu yi abu domin Allah, kuma ka tsaya kai adalci. Ni abin da ke bani mamaki, wai mutane in kai magana adalci, kallon ka ake ma kaman baka san abin da kake ba. Ran nan muna magana akan na manta wani karatu ne muka yi, sai na kawo misali da sarakuna na haɗi waɗanda suka zo kamun zuwan jihadin Shehu Usmanu. Shine sai wani yake magana akan cewa ai waɗannan sarakunan kafirai ne, kaza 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 kaza. Yawancin mutane fa abin kawai da aka faɗa baka bincika ba, baka karanta ba, sai ka ma yi nazari tukuna. Yanzu kai kana ganin akwai mai iko da aka anshi iko wurin hannun shi cikin sauƙi? To amma sarakunan me yasa kamar mu nan a masarautar Zazzau, Sarkin Zazzau Muhammadu Makau yana filin Idi da aka ce ga abin da ya faru, Shehu Usmani ya turo Malam Musa daga Kano, ya zo ya tsaya a Lukora, ya ƙaraso nan, zai ƙaraso, ya tafi abin shi. In yaƙi ne, an shi a yaƙi kenan ko? Amma sai ce a'a, tsakaninmu da almajirin Shehu Usmanu babu yaƙi. A lokacin a nan Zazzau akwai gidan kona. Yanzu nan da kwana kaman 10 za a fara wani karatu da ake a gidan kona wanda ake yin wata 3. Za a yi Rajab, a yi Sha'aban, a yi Ramadan. Za a yi, na san dai ana Samar Kanda, Tambayar Gafili ne kenan ko? Ana Sahihul Buhari, ana Ashafa, ana tafsirin Alqur'ani, na manta wanne ne na biyar ɗin. Littafi biyar ake. Wannan karan da za a yi na wannan karan shine na 500 da gurin 30 da wani abu ana yi. Kaga shekara kusan 300 kamin zuwan Shehu Usmanu. Yanzu saboda Allah, ko a karatun zaure da muke yi, wanda duk ka zo katar yana yin Ashafa ko yana tafsirin Jalalaini ko yana Sahihul Buhari, tsakani da Allah wannan malami ne ko ba malami ba? To su fa karantarwa suke wata 3, an zo abin da ake yi kenan. Amma kuma an ce wai a'a, ai lokacin kafirci ake, ba haka ba ne. Abin da ake yi a lokacin wanda ya saba da shari'a na musulunci, bayan jihadin an ci gaba da yi. Bayan jihadin an ci gaba da yi. Akwai cikin sarakuna da aka yi a nan Zazzau wanda ɗan shi bayan ya rasu zai mai wanka, ya ga yadda yake fito, ya ce to wane ba musulmi ba ne, ko musulmi ne yana abu na shirka, saboda haka ni dai ba zan ci gadon shi ba. A nan Zazzau an mutum ya bincike tarihi ya gani. Lokacin da aka yi yaƙin basasa Kano, me yasa aka yaƙin basasa Kano? Tawaye ƴaƴan Abdullahi Maje Karofi suka yi ma sarkin Kano Tukur ɗan Bello, wanda sarkin musulmi Abdulrahman ɗan Yankasko ya naɗa. Kaga kenan ashe abin ba wai yanda mutane ke ɗauka, in an faɗa ka ce Goburawa sai mutane su ɗauka wasu irin mugayen azzalumai masu yanka mutane masu kaza. Duk wannan abin sarakuna da waɗanda a daular Usmaniya da waɗanda a Haɓe duk an samu wanda suka yi wannan. Amma wannan ba zai hana ya zama cewa abin da suke na musulmi yana nan ba. A nan Zazzau akwai masallacin Haɓe, yana can gurin anguwan Juma'a ko? Shi yasa ake ce gurin anguwan Juma'a. A nan ake sallar Juma'a. Gidan kona kamar yadda na faɗa ya daɗe. Nan Zaria muna da jami'o'i guda kamar shida, wanda jami'o'i ne na karatu. A Katsina akwai jami'o'i, akwai jami'ar Masanawa. Masanawa ai daga jika ma'ana masu sanar da mutane. Akwai jami'ar Gobarau, akwai jami'ar Sankore, akwai ina ne, ga sunan jami'o'i daban-daban. Amma mutane ba sa so a faɗa wai kar a yi adalci. To yanzu wanda bai yi adalci a wanda kuke addini ɗaya ba, kana tsammanin yanzu wannan ka zo ka ce mai adalci irin yanda manzon Allah ya ma wannan Behudan adalci? Wani Behudi, wani saɓani ya haɗa su da wani mutum. Ya siyayya a gurin shi na barguna. Wani lokaci sai ya dawo da Behudan barguna. Bayan ya je ya nunnuna wa mutane, kowa ya san nashi ne, har Behudan ma ya tabbatar nashi ne. Sai ya dawo da bargunan gurin Behudi, sai ya ce wa Behudan yana son ya siyar, wani abu ya taso. Ce to, aka daidaita, ya biya shi kuɗin shi. Sai kuma ya anshi barguna ya ce to ka bani aro da Allah, kaga na siyar yau cikin gaggawa. Amma abin da ya faru saboda ina da buƙata, amma gobe zan dawo. Washe gari bai kawo ba, wata washe gari bai kawo ba. Shi kuma bai hude ya kama a tafi, sai ce to shikenan, na yadda zan baka aron barguna, amma za a rubuta. Aka rubuta takarda, aka yi komai. Saboda haka bayan wani lokaci bai hude je ga Annabi, ya Rasulullahi, wane ya zo Ya siya barguna, ya biya kuɗi, daga baya ya dawo ya siyar min, na siya, na biya shi da daraja, ya ari bargunan, yanzu bai dawo min da su ba. Manzon Allah ya ce aje a kira shi. Aka kira shi. Da aka kira shi, sai sahabbai suke cewa manzon Allah, ya Rasulullahi, yanzu ka gasgata shi akan mai imani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ai mu a musulunci adalci aka ce mu yi. Kai da ka tafi da barguna, naka ne? Ya shiru. Naka ne? Ya ce eh, nashi ne. A karo na biyu, ai na siya, ai wane ma ya sani, ai aka ce an sani. Sai to kai bai Yahude, na shaida ka. Ya ɗauko takarda ya ce gashi. Sanda ya zo zai ara, sai da aka rubuta ga wane, ga wane, ga wane. Aka kira su, suka ce ƙwarai, a gaban mu aka yi. Manzo Allah ya kalle shi, ya rasa yadda zai yi. Ta tabbata barguna na Yahudi ne. Manzo Allah ya ce a mayarwa da wannan Yahudan bargunan shi, sannan kuma ya ce a biya shi wani kuɗi na kwanakin da bargunan suka yi ba a hannun shi ba. Allah ya saukar da inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Ya Rasulullah, haƙiƙa mun saukan maka da Alƙur'ani da gaskiya ne, litahkuma bainan nasi bima arakallah, domin kai adalci a tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Wala takun lil ha'inina hasima. Kada ka zamana kai mai ƙoƙarin kare waɗanda suke ha'intan mutane ne. Rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimina. Haka Annabi Musa ya ce, ya Allah, ni'imar da ka yi min, to ba zan taɓa zama mai taimakon criminal masu laifi ba. To wannan shine musulunci. Musulunci adalci ya shimfiɗa. Ba inda musulunci ya ce wai dan kana musulmi ka cuci Kirista kuma a goyi bayanka. Ba inda ya ce haka, sam, babu. Kuma ya kamata mutane su san musulunci daban, ƙabilanci daban, addini daban, ƙabilanci daban. Mutane su san wannan, don da yawa yanzu ana yamutsawa, ba ma iya bambance menene addini, ba iya bambance menene ƙabilanci. Ya kamata mu kiyaye wannan. Ba ƙaramin haɗari ba ne yanda al'umma aka faɗa a cikin wannan tarko na wanda ana kallon zalunci amma ana goyon bayan zaluncin. Kada mutum ya zama haka. Yanzu akan magana doka harajin nan, za ka yi ta ganin wasu su yaba, wasu su soka, wasu su ce daidai, wasu su ce ba daidai ba, wasu su ce wani fa bai ma san me ake magana doka harajin ba. Shi kawai abin da yasa yake yaban doka harajin, wanda ya yi ɗan APC ne, shi ma ɗan APC ne, an yi daidai. Wani kuma yana suka saboda me? Wanda ya yi ɗan APC ne, shi kuma ba ɗan APC ba ne, to abin da ɗan APC ya ba daidai ba ne. Yusuf, na ji tsohon gwamnan ku jiya ya yi wani postin da rana, wai ana tauye ma musulmi haƙƙi a arewa, Tinubu yana yaƙi da musulmin arewa. Sauke Ganduje, an sauke shi daga shugaban jam'iyyar APC ba bisa ƙa'ida ba. An sauke Badaru, gwamnan Jigawa na da, ministan tsaro, ba bisa ƙa'ida ba. An naɗa wanda yake ba musulmi ba. Saboda haka Tinubu yana yaƙin musulmin arewa ne a cikin ruwan sanyi.